Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Haya, babi na 13, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Washegari, Alhaji ya buga wa Bilal waya a kan cewa yana son ganin su gaba ɗaya. Misalin ƙarfe 10 falon gidan Alhaji Salisu Gwani cike yake da matansa, Umma da Ammi, sai kuma Bilal da matansa Hibbatu da Mira. Alhaji ya yi gyaran murya ya fara kwararo addu'a, sannan ya yi musu nasiha. Ita ma Hajiya ta yi musu faɗa tare da cewa, ku haɗe kanku ku kau da fitina a zamanku, domin a cikinmu babu mai bin bayan kowaccenku a duk lokacin da ta kwaɓe muku. Ammu ta ce, a to, ku ji da gidan mijinku mu ma mu ji da namu gidan mijin. Kuma kada ku kuskura ku shanya barkono ballantana ku sa ran daka yaji. Hibbatu jiki ya yi sanyi ƙalau. Daman ita ta ɗora a kai. Mira ba ta ɗauka da zafi ba, domin ita kawai burinta ta zamo mata ga Bilal. Bayan an gama yi musu faɗa da nasiha Alhaji ya ba su umarnin tafiya, bayan ya damƙa wa Hibbatu da Mira makullin mota. Bayan wata 22, Hibbatu da Mira zaune a kan keken guragu, nurses suna tura su za a shigar da su ɗakin haihuwa da ke cikin asibitin ƙasar Cairo. Sai faman ihu suke suna kururuwa. Larabawan da ke gun sai kallon su ake gwanin sha'awa. Hibbatu hannunta damƙe da rigar Bilal, tana cewa mungu kawai, daga yau kai za ka dinga ɗaukar juna biyun, ka haihu in yi raino. Mira kuwa idan azabar naƙuda ta ciyo ta, sai ta kama cinyarsa ta mintsine shi. Bilal kuwa da ke tsakiyarsu ana tura su haƙuri yake ba su da yi musu sannu, duk ya bi ya ruɗe. Haka aka shige da su ɗakin haihuwar, shi ko yana waje yana safa da marwa tare da zuba addu'a. Bayan awa 2 nurse ta fito ta sanar Bilal cewa duk sun haihu, kuma an samu baby boys. Sujjada Bilal ya yi domin nuna godiyarsa ga Allah. A take ya ciro waya, ya yi kiran gida Najeriya ya faɗa musu. Bayan an gama kimtsa Hibbatu, Mira da jariransu aka maida su ɗakin hutu, domin su kwanta su huta. Bilal ya shiga yana musu murmushi tare da yi musu sannu. Hararar wasa suka yi masa, gun jariran ya nufa. Suna kwance a ƙananun gadajensu, kallonsu yake yana hawaye. Ya yi musu huɗuba da Shu'aib da Khamis. Wayarsa ya ɗauko ya ɗauke su hoto ya tura wa su Alhaji da Imad ta WhatsApp. Wata Balarabiyar mace aka shigo da ita ta haifi 'yan biyu. Ɗayan gadon da ke kusa da na su Mira aka kwantar da ita da jariranta. Wani ne ya shigo da murnarsa ya nufe ta, daga ganinsa ka san mijinta ne. Hibbatu ce ta dube su cikin harshen Larabci ta ce, na maka murna Affan, yaranka masu kyau. Da mamaki Affan ya dube ta ya ce, Hibba, what a surprise. Ya miƙa wa Bilal hannu suka yi musabaha. Hira a kan jariransu ta ɓarke tsakaninsu duka. Shigowar wata nurse ne ya katse hirar tasu. Gun Bilal ta zo tana kwarkwasa ta miƙa masa discharging letter tana kashe masa ido. Hibbatu ta diro daga kan gado ta wabci takardar tana cewa, duk ki yi ki gama iskancinki, mijinmu dai ba aro ba ɗani, tsakaninki da shi sai dai kallo da mai da mungun yawu. Mira ita ma ta diro ta sungumi Abbu da Abba ta dubi Bilal tana cewa, my blood, mu je. Sannan ta dubi Hibbatu ta ce, sista gaya mata dai da manyan baƙi, kuma ta kwana da sanin cewa Bilal mijinmu ne mu kaɗai, ba mijin haya ba. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ku yi haƙuri fa, don na san wannan karatu dai ba ni kaɗai ne ba, da mutuniyarku aka yi shi. Ba ta barin karatun nan kwata-kwata. Ko bacci take in ta ji na fara, da ta ji na fara za ku ji ta tashi. Ta fara kuka ko maganganunta nasu na can wanda ba a fahimta. Allah dai ya sa mu dace, kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. A'a, yi musu sallama, yi musu sallama tun da ke aka yi karatun. Sallama an ce ki musu ba kuka ba. Allah ya shirya.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba.
Mu da bamu je ɗin ba, sai ki yi mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin nufa, to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke, ban gane ba. Kina nufin har a Saudiya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko ni ma ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Sho ƙawata, suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo. Yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban. Suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.